A can mun yi bayanin la da na da ma. So a nan za mu ga wannan shi ake ce ma harafin wa. Wannan shi ake ce ma wa, harafin wa. Na'am. So wannan kuma shine harafin da ake ce ma ha. So wanda shine harafin da asali muna da shi a Hausa, wurin pronunciation ɗinsa bai da wata wahala. Ana ce masa ha. Wannan kuma shine harafin ya. Ya kusan shine harafi na ƙarshe daga cikin haruffan hija, ana haruffan Larabci. So idan muka ga, I mean, idan muka haɗa da wannan da wannan da wannan zai mi wa ha ya, wa ha ya, wa haya kenan. So bari mu je gaba saboda mu gani kamar da muka saba haɗa su, mu haɗa su mu gani. Na'am, wannan shine harafin da muka yanzu. So wannan da muke gani kamar zero shi ma sunansa ha. Ana ɗaya yake da wancan ha da muka yi wanda za mu ga ya zagaya. So wanda ya kamata mu fahimta, idan zai a wuce da shi ne a haɗa shi da wani kalma harafi na gabansa ko da ke bayansa, shi ne za a ja, to da an ja zai koma kamar irin yadda muka ga a wancan na bayan kenan. So wannan shine ha, sai ba mu wa ha. Wannan kuma shine harafin ba, idan muka haɗa uku sai ba mu mi wa ha ba, wahaba kenan. Wahaba, wahaba. Na'am. So haka wannan shine harafin ya, harafin da muka yi ya. Nan kuma harafi ne na sa, mun yi shi a baya. Nan kuma ra, mun yi shi a baya. So idan ka haɗa zai baka ya sa ra, ya sa ra. In ka haɗa zai baka yasara, yasara. Na'am. Wannan shine wa. Wannan kuma a, mun yi ishara a gare shi cewa wurin faɗa mutum zai yi ƙoƙari duk da kamar yana fita kamar za a yi amai a. Wannan kuma shine da. So don muka da wa a da, wa a da, wa'ada kenan. So wannan kuma ha shine ha, wannan kuma da, wannan ma, duk mun yi waɗannan a baya. So za mu ga idan muka haɗa zuwa mi ha ba ma, ha ba ma, hadama. Wa ha ba, wahaba ko yasara, wa'ada, hadama. Na'am. So za mu ga idan mun zo nan shi kuma za mu ga gashi nan, wannan shine harafin ya. Mun yi san shi, mun fahimce shi idan da muka yi yau. Wannan kuma shine na, mun yi shi baya. Wannan a, sai mu ce yana'a, ya na a, yana'a, yana'a. Wannan shine harafin za, mun yi shi baya, za ha. Wannan kuma ba, in ka haɗa shi zai baka zahaba, zahaba. Na'am. Wannan wa, wannan za, wannan gha, in muka haɗa shi zai ba mi wa za gha, wa za gha, wa zagha. Ha wannan ko, wannan kuma ja, wannan ra, idan ka haɗe gaba ɗaya zai baka mi hajara. So wannan kenan. Abin da ke da muhimmanci a kowane lokaci shine dagewa da ƙoƙarin son mutum ya iya. So insha Allah mutum zai iya. Wannan duka mun yi shi da fatha fatha ne. So idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu class ɗinmu na gobe, za mu yi kasra, bai mu bayanin ya yake zuwa da wasali ƙasa. Na'am, haka dai har mu ga muna iya fara haɗa kalmomi masu wasali ƙasa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.